Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban. An cimma matsaya kan yarjejeniyar daina ƙera wa matasa makamai a nan jihar Kano ba tare da izinin mahukunta ba. Turƙash.
Mafi yawa masu ƙwacen waya da kuma 'yan daba suke amfani da shi, maƙeranmu ne na ƙasar Hausa na gargajiya suke yi.
Wani matashi ya yi takakkiya tun daga jihar Bauchi, inda ya zo jihar Kano a ƙasa domin wata jarumar shirya fina-finai a nan jihar Kano.
Wallahi kawai santa da nake shine na ƙona hannuna na sunanta a hannuna, ita Jamila na Gudu.
Labarin zuciya a tambayi fuska. A nan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano ta roƙi gwamnati da ta yi dokar gwajin ƙwaƙwalwa kafin aure tsakanin saurayi da budurwa. Ko me ya yi zafi? Dubun wasu matasa ta cika da ake zargin su da satar babur ɗin a daidaita sahu. A cikin angarar shirin namu akwai ci gaban rahoton al'adar auren Shuwa Arab gwanayen iya kwalliya da lifaya.
Wannan gwalagwalen da ka kawo a matsayin sadaki, ita saka su za ta yi a jikinta. Kai kuma kai ne za ka dinga kallonta da shi. In Allah ya sa iyayenta suna da halima, suna iya ƙara mata gwalagwalan.
Kazalika muna nan da rahoton nan kan harshen Kutif, kai har ma da rahoto na musamman akan halittar nan tsaka, da kuma ƙarin wasu rahotannin kamar tukwicin mai sauraro. Sunana Salisu Husainu Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu. Mai sauraro, zo ka yi zama na tsanaki, mu kwance bakin angarar shirin namu da yadda dubun wasu matasa ta cika da aka daɗe ana zargin su da sacewa mutane ababen hawa, musamman baburan a daidaita sahu. Tanimu Ismail shi ne kwamandan bijilanti a ƙaramar hukumar Fagge, to da fatan Allah ya shirye mu, amin sun amin. A nan kuma, dagacin Sharaɗa ne Malam Ilyasu Ma'azu ya yi taron jan hankali ga maƙeran da ke kasuwar Sharaɗa domin gujewa ƙera wa ɓata gari makamai da sauran mutane waɗanda hukuma bata ba da izinin a ƙera musu makamai ba. Ga dai Malam Ilyasu Ma'azu, dagacin Sharaɗa.
Su wayannan makera namu na Sharaɗa, ba wai muna zargin su ko kuma mun ce lalle suna kera makaman bane, amma dai mun san dukkan makaman da mafi yawa masu kwacen waya da kuma 'yan daba suke amfani da shi, makeranmu ne na ƙasar Hausa na gargajiya suke yi. Don haka mu muna da makera babba a cikin kasuwar Sharaɗa, shi yasa muka kirawo su gaba ɗayan su, makeran kwansu da kwarkwata, domin mu ja hankalin su cewa wanda yake da niyya ko wanda ya taɓa yi ko wanda zai yi, to lalle lalle ya bari. Duk kuma wanda ya ki, to ba zai ki gani ba.
CSP Bilyaminu Bello shi ne baturen 'yan sanda a Sharaɗa, kuma shi ma ya samu halartar taron, har ma kuma yake cewa.
Idan ba ku taimaka mana ba, ba za mu tsarbace garin nan naku. Mu dukkan mu nan zuwa muka yi, kamar wanda mai girma da ta ci ya faɗa. DPO zai iya barin yau ko yau ko gobe zan iya barin nan. Idan kuka ba mu haɗin kai muka taimaka muku aka gyara al'umma, ku ne za ku fi moriya kafin DPO ya mora. To shi yasa muke neman haɗin kan ku da kwaɗan nan shine muke son ku aje shi gefe. Saboda kaman kai ka san kanka baka san wani ba. So duk wanda zai zo ya ce ka kera masa mugan makamai, idan misali ana kera wuka 500, za ga zai iya baka 5,000. So ya san ta'addanci zai je da shi. To shi yasa muke son irin waɗannan ababen ku riƙa sanar da mu. In ku sanar da mu ko a bayanai ko bayanan sirri, mu ba za mu taɓa tona muku asiri ba ko mu ce ai wani ne ya gaya mana kaza. Misali, aika aikan da aka yi a Ja'in Makera yan dillalai, gashi na cikin ikon Allah da kalilan cikin al'umma da suke ba mu haɗin kai. Don mu gaskiya al'umma ma za mu ce ba sa ba mu haɗin kai, malamai da ke ba mu haɗin kai, malaman addini su suka fito suna ba mu haɗin kai. Shi yasa kage muka yi ta yin nasarori, gashi na muna bin su ɗaya bayan ɗaya muna kamawa.
Abba Ahmad yana ɗaya daga cikin makera a wannan kasuwa ta Sharaɗa, kuma shi ne ya wakilci sarkin maƙeran na kasuwar Sharaɗa, shi ma ya bayyana mana gamsuwarsu Da yadda aka ƙara jan hankalinsu domin gujewa ƙera makaman da babu izinin mahukunta.
Hakan ya nuna cewa ana kula da mu, ana son mu, ana nuna mana soyayya matuƙa. Duba da a wancan lokaci da muke kera wa makera, muke kera wa 'yan iska makamai, mun fuskanci matsaloli da yawa, irin mutum ma bai ji ba bai gani ba sai kaga an zo an naɗe shi. Wannan abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga mai sana'ar hannu baki ɗaya. To amma kuma cikin ikon Allah da iyayen ƙasa suke bamu nasihohi, suke bamu shawarwari, muka janye a dangane da wannan abubuwa. To yanzu cikin ikon Allah muna zaune lafiya ba tare da wata matsala ba, sannan kuma za mu ci gaba da ba da gudunmawa insha Allahu.
To in kunne ya ji, ai gangar jiki ta tsira. To yanzu kuma sai ci gaba da rahoton ƙabilar Shuwa Arab sarakan iya ado da lifaya. Shamsu Muhammad Kwandila, idan ka shirya gare ka.
A ci gaba da kawo muku tattaunawarmu da Malam Jibril Umar, ɗan asalin jihar Borno kuma ƙabilar Shuwa Arab. A shirinmu da ya gabata, mun ji yadda Malam Jibril yi mana ƙarin bayani akan inganci da matansu suke da shi, wanda hakan ya sa ake yi wa kallon aurensu yana da tsada. Ga ci gaban tattaunawarmu da shi.
Eh, shi turaren wuta kamar yadda na gaya maka, haɗinsa daban ne na musamman. Kuma idan an haɗa shi, wallahi kana shigowa gida kafin ma ka fara sallama za ka fara jin yanda zai tare ka, kuma yanda za ka ji shi ka ji daɗinsa ba misaltuwa. Daga nan kuma sai maganan kwalliya. Matar Shuwa gaskiya idan ka aure ta ba wai don saboda kawai daga honeymoon shikenan an gama moriyar wayannan abubuwan ba, a'a, ita fa wayannan abubuwan za ta yi maka su dindindin ne. Wannan gwalagwalen da ka kawo a matsayin sadaki ita saka su za ta yi a jikinta. Kai kuma kai ne za ka dinga kallonta da shi. In Allah ya sa iyayenta suna da Halima, suna iya ƙara mata gwalagwalan, ko ba gaskiya ba? Haka al'adan yake. To idan muka dawo ɓangaren girki, kamar yadda na gaya maka, ita mace irin tamu ta Shuwa Arab ba ta girki kala ɗaya. Musamman idan Allah ya sa kana da hali, za ta yi maka girki kala kala. Abinci ma'ana idan aka kawo maka, aka fito maka da abincinka, za ga kala biyu, uku, huɗu, biyar, ya danganta da irin yadda ƙarfinka yake. Amma ba za a ɗauko abinci kawai tuwo da miya aka maka shi ba, a'a. Za a ɗan haɗa wasu abubuwa dai a gefe gefe wanda kai ma za ka ɗan ji daɗin su, delicious.
Ko yaya abin yake? Wasu da suke zargin matanku suna rabuwa da mazajensu lokacin da mazajen ba su da shi?
Eh, a gaskiya irin wannan lamari gaskiya yana faruwa ba a Shuwa Arab kaɗai ba, a wasu ƙabila ma yana faruwa. Maganan gaskiya ka san yanayi na yau da yanayi na rayuwa, kuma yanzu matan yanzu da na da ba ɗaya ba. Amma dai kamar yadda ake faɗa gaskiya ba zan ce maka haka ba. Don saboda ni na san idan ka aure mace ta Shuwa Arab, idan ka aure ta a gidanka kuma Allah ya sa Allah ya haɗa zuciyarku kun hayayyafa kun samu 'ya'ya kuma rayuwa ta zo ta canza, to maganar gaskiya za ta iya taimaka maka ita matar Shuwa Arab. Ni na san za ta iya a cikin abin da Allah ya bata. Misali a ce lokacin da ka aure ta tana da zinare, tana da gwalagwalai a jikinta wanda ka aure ta da shi, maybe ma ka ƙara mata lokacin da kake da hali. Za ta iya cire wani abu ta ce gashi, ka je ka sai da wannan gwal, ka je ka ƙara jari ko ka je ka nemi wata sana'a. Gaskiya ana yin haka.
A batun auren wata ƙabilar kuma fa, shin Shuwa Arab suna auren wasu ƙabilun wanda ba ƙabilarsu ba ta Shuwa Arab?
To ai yawanci muna auren farko ai daman Shuwa Arab muke aura. Gaskiya majority 90 ba wajibi ba ne, amma kamar al'ada ne.
Wajibi ne?
Yanzu misali idan ka ce kai a matsayinka na kai namiji Shuwa Arab za ka yi aure, to da farko dai za a aura maka 'yar Shuwa. Amma daga birnin za a kawo ko daga ƙauye dai sai ka aure 'yar Shuwa. Maganan gaskiya. To daga nan in ka so sai ka aure wata ƙabila. Amma maganan gaskiya lokacin da aka ce ka zo ɗakin ita Shuwar, ka je ɗakin wancan, gaskiya za ka ji da bambanci. Ka riga ka san cewa ajin ba ɗaya ba. To shine qualities da nake maka magana.
Har yanzu dai tattaunawar tamu bata ƙare ba, sai ku biyo mu don jin ci gaban tattaunawar mu tare da Malam Jibril Umar, ɗan asalin ƙabilar Shuwa Arab, a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Wai, to a nan sai mu ce, da fatan Zazzagawa za ku baƙunci ƙabilar Shuwa Arab. Ana ci gaba da bayyana alhini yadda ake ci gaba da samun matan aure da ta'ammali da kayan maye, wanda hakan yake zama babbar barazana ga rayuwar al'umma. A don haka, babban kwamandan hana sha da miyagun ƙwayoyi a nan jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya ce za su yi iya ƙoƙarinsu don ganin sun faɗakar da gwamnatin Kano Da kuma gwamnatin tarayya kan yadda za a samar da dokar gwajin ƙwaƙwalwa ga samari da 'yan mata kafin a je ga aura musu aure.
Mun sha samu a wannan waje namu wanda muke kula da gyaran tarbiyya na mutane, wato rehabilitation center. Wallahi mun sha samun miji da mata da za su zo sun zamana a tubura, ƙwaya ta riga ta shanye su, ana neman taimako. Kuma da ka samu idan ka zauna ka bibi tarihin, da ka ji a ce maka, da ka samu cewa ko da farko yarinyar da aka aurar da ita ba ta sha, ba ta komi, amma da ta aure shi ne yana sha, a hankali a hankali ya zo ya koyar da ita har ita ma ta zama matsala. Akwai kuma wanda zaka samu wallahi ita macen ce, da yaron nan yana na lafiyarsa kalau, baya ta'amali da shi, amma ita tana ta'amali da shi tuntuni. Aka zo aka yi auren, a hankali a hankali ta koya masa, aka zo aka yi rigis.
To ko yaya mutanen gari suka ji da wannan lamari? Ga Shamsu Muhammad Kwandila a ganawarsu da wasu al'ummar.
Gaskiya wannan shawarar da suka bayar na a dinga gwaji ya kamata dama a dinga yi, saboda wani lokacin zaka ga namijin ba a san yana shaye-shaye ba, a je a ɗau ya a bashi aure, sai abin da ka gani ƙarshen ta ma ya koya wa 'yar. Wataran kuma za a iya fuskantar macen ce mai wannan halin, ita za ta iya koya wa namijin. Wannan abin da aka bayar ya yi daidai.
Da yawa abin da yake faruwa kenan, ana ɗaura aure akan kuskure, sai a zo a samu daga baya a zo yarinya tana shaye-shaye ba a sani ba, mijin yana shaye-shaye ba a sani ba, ɗaya yana cutar da ɗaya. In ɗaya zai cutar da ɗaya, auren babu amfani yayi. Ai wannan shawara ce mai kyau, a ɗauke shi da mahimmanci na gaske.
To ai dama ita ƙwarya ta gari tana ragaita.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo?
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari, daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rankaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Mai sauraro, ko ka san harshen Kutub da kuma jihar da take amfani da shi? Ga Kabiru Abubakar Sheshe da cikakken rahoton.
A ci gaba da kawo bayanai akan harsunan Najeriya, a cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Kulong, inda aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe a Najeriya. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Kuteb. Harshen Kuteb shi ma na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, kuma yana ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe na Kuteb yake, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello, ABU Zaria.
Harshen Kuteb shi ma kamar Kulon yana da sunaye na zaɓi da na yanki da sauransu. Wasu kan ce Kuteb, wato Kuteb shine asalin sunan Kuteb kuma da B ɗin Ingilishi da kuma Kuteb wato da Pa ta Ingilishi, dukkaninsu sunaye ne na zaɓi na wannan harshe. Ana cewa ana kiransa Ati, wanda suna ne na gudanarwa da ake amfani da shi a cikin ƙasar Kamaru. Wato harshen Kuteb ko Ati, Ati ɗin harshe ne na Kuteb wanda ake aikin gudanarwa da shi amma a cikin ƙasar Kamaru. Akwai kuma Mbarike da Zumfa da Jumfa, amma Jumfa da Zumfa ba sa son wannan sunan, wato suna ne na tsokana.
Kenan a gurin mutanen Kuteb.
Ko waɗanne ƙasashe da jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe na Kuteb?
Harshe ne na Benue Congo reshen Jukun, wato Yakuban Kuteb.
Dangane ko da adadin masu amfani da wannan harshe, amma da reshen harshen da kare-karensa, ga Dr. Suleimana Adamu Sarbi.
Harshen Kuteb kwata-kwata yana da mutane 15,592 a cikin 1952. Don haka harshen yana samun ci gaba, domin a cikin 1986 al'ummar Kuteb sun koma mutum 30,000. A wannan lokaci kuma da akwai 1,100,400 a Kamaru a cikin 1976.
Ko da akwai wani ci gaba da wannan harshe ya samu ta hanyar rubuce-rubuce da wallafe-wallafe?
To wannan harshe ci gabansa wato na mai gina rijiya ne, tunda dai ayyuka da aka yi a cikin harshen na rubuce-rubuce ba su da yawa. An ce dai ana tsara kamus da ƙananan littattafai na karatu da tatsuniyoyi a harshen. Tunda an ce ne, kaga kenan ba a kammala su ba ma, ballantana a ce a shiga koyar da su a cikin wannan harshe.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, karkaɗe kunnuwanku.
To Sheshe, dama idan baka san gari ba sai ka saurari daka. Shi kuwa Abubakar Sabi'u Karkasara rahoto ya haɗa mana akan halittar nan wato tsaka, wacce addinin Musulunci ya umarci a kau da ita. Abubakar Sabi'u Karkasara, gare ka.
Tsaka wata halitta ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar da ita a doron ƙasa cikin jinsi irin na ƙadangaru. Tsaka tana da illoli daban-daban a jikinta da ka iya cutar da bil'adama. Hakan ne ya sa muka taɓa alli da Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, inda yake bayyana mana illolinta kamar haka.
Illa ta farko, idan aka bar gari, to takan shiga garin ta yi birgima. In ta fita ta bar garin, da an zo an yi abinci da wannan garin, to mutanen gidan za su iya kamuwa da wata illa, ko ta zuba cuta ta kuturta, ko kuma ta kawo cuta ta miyagun kuraje da za a ta neman magani a kasa samun wannan maganin na wannan kurajen. Banda wannan, idan aka bar ruwa a buɗe ba a rufe shi ba, to takan zo ta yi amai a cikin wannan ruwa ɗin. Idan ta yi aman a wannan ruwan, shikenan, wanda ya sha wannan ruwan ko ya amfani da shi zai iya samun matsalar cutar shanyewar mutuwar kuɓi, ko kuma ya samu wata cutar da ta iya shafar sashen jikinsa saboda wannan illa da abin da wannan ta yi. Sannan da daga cikin abin da take yi, takan zo ta sha yawon yan baccin mutum. Kana bacci, ta zo ta sha yawon baccin ka, ta kumbura maka, sai ga mutum ya tashi da kumburarren leɓe ko kumburarren fatar baki, ko kuma ta busa a idan mutum, shikenan sai ga mutum ya tashi ya samu ƙarancin gani ko kuma kumburin idanu, idan sai kumbura idan an bata cikin gida. Kaga daga cikin illolin ta kenan. To a yanda ake yi, idan har an ga tsaka a wannan gurin kuma kaga bata take yi, to ita akwai dabarar da ake mata. Ana iya samun tafarnuwa, sai a kirɓa ta, sai a haɗa ta da gishiri, sai a jiƙa, sai a yayyarfa a gurin da aka san tana bi. To insha Allah za ta bar gurin ma gaba ɗaya, ba ta zauna ba ko da ba a same ta ba.
Abubakar Mahmud Auliya Ullah ɗaya ne daga cikin malamai magada annabawa, ya yi mana ƙarin haske kan falalar kashe tsaka a musulunci.
Akwai hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kashe tsaka a bugun farko to yana da lada, hakanan wanda ya kashe a bugu na biyu shi ma yana da lada, hakanan wanda ya kashe a bugu na uku shi ma yana da lada. Sai dai wanda na farkon ya fi falala akan na biyu, na biyun ya fi na uku falala. Hakanan akwai hadisin Ummu Sharik shi ma da Imam Muslim ya fitar da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kashe tsaka, har yake mata bayanin cewa tsaka tana daga cikin wanda suka kai gudunmawa lokacin rura wutar da aka sanya Annabi Ibrahim alaihi salam.
Hakan ta sa muka ji ra'ayoyi daga bakin wasu al'umma, ko ya suke kau da tsaka daga muhallinsu?
In ma gane ta, za mu yi ƙoƙari mu samu takalmi mu buge ta kar ta haifar mana da abin da ba shi ne ba. Shi ya ƙoƙarin da muke wurin kawar da tsaka.
Kwaro ni idan naga tsaka, ina gaya ma tsikar jikina tashi take. Bayan ta tashi, idan na ganta ko menene ina iya rarrumarsa, ko takalmi, especially takalmi, dan in kashe ta in gana karta, saboda kar ta zo ta haifar mana da damuwa.
To hanyoyi na tsaka na wajen kai tsaka dai a cikin gida ne, abin da nake bi idan na ganta, na farko dai ko dai ka ɗauki tsintsiya ka buge ta, kai mata duka ɗaya ka kore ta, ko kuma na biyun su akwai ƙwarika suke kawo ta kamar irin su kyankyaso, su irin nanan masai da ƴan ƙananan ƙwarika, tana amfani wajen cin su.
Mai rahoto Abubakar Sabi'u Karkasara, mu karkaɗa kunnuwa.
Soyayya gaman jini a nan kuma wani matashi ne ya takakkiya tun daga jihar Bauchi har nan jihar Kano a ƙasa.
Amma fa ba don komai ba, wai don kawai ya ga jarumar Kannywood ɗin nan, wato Jamila na Gudu. Wani abin ta'ajibi ga wannan matashi shine idan ka ga yadda ya yanyanka hannunsa da sunayen Jamila na Gudu. Kai ka ce tamkar a haka ya zo doron duniya, sai dai kuma idan ka kalli hannun inda za ka bambance cewar ba a haka ya zo duniyar ba, hannun yana zubar mugunya. Sannan bugu da ƙari ya rubuta sunayenta a gaban goshinsa, nan ma dai abin ba kyan gani. Amma dai shi dai wannan matashi mai suna Adamu Muhammad ya ce babban burinsa idan ya haɗu da Jamila na Gudu ta sa shi a makarantar boko da kuma ta Islamiyya, ko shi ma ya cimma burinsa na rayuwa. Alabashi idan ya kammala in tana da ra'ayin aurensa sai ta aure shi. To ka jafa mai sauraro.
Sunana Adamu Muhammad daga jihar Bauchi. Na zo gun Jamila na Gudu saboda ina kallon fina-finanta tana birge ni sa na zo gare ta.
Akwai wani abu da kake nema a gurinta ne?
Saboda ina so ta ɗoniyan karatuna ne na makaranta.
Wace makarantar kenan?
Da boko da Islamiyya. Ban taɓa yi ba ko ɗaya, ko Arabic kuma ban taɓa yi ba.
To me yasa a can garin ku ba boko ba Islamiyya?
Akwai, amma iyayena ne dai ba su da ƙarfi. Eh, ba sa ne ba.
Adamu Muhammad ya ce sun kai kimanin su 20 a gurin mahaifinsu, amma fa babu wanda ya taɓa shiga makarantar boko ballantana ta Islamiyya. Turƙa shi.
Mun kusan mu 20 na gidan namu.
Ba wanda ya karatu a gidanku gaba?
Ko ɗaya.
Hannunka kuma duk ciwo gashi kamar hannunka yana ƙoƙarin ruɓewa. Me ya faru haka?
Wallahi kawai santa da nake shine na ƙona hannuna na sunanta a hannuna, ita Jamila na Gudu.
Nan sunayenta ne kai kace-kace da shi da hannunka haka da wuta?
Sunayenta ne, hannun ma ya kumbura ma ya kafe ma hannun. Yana ta ruwa ma ko na je asibiti ma ba su karɓa na ma. Dole ya da wani ɗan sanda.
To kai da ka zo garin nan kana da yan uwa a nan garin ne?
Ko ɗaya ba da shi, a ƙarƙashin gada ma nake kwana. Gadan dangi. Kullum a nan nake kwana nake ini nake wannan.
To wa yake baka abin da zaka ci?
Ni na samu in dai Allah ya sa na samu na ɗan jefa shi kenan. Ina ɗan ban ₦50 ɗan samun ɗan siya ko ɗan wannan gwarin kwakin ɗan samun jikan sha.
To ita Jamila na Gudun da ka zo Kano ɗin ka same ta a nan ne ko yaya?
A'a, ban same ta a nan ba. Na je can Magama can gidansu Magaman Gumo. Shika can wai tana nan Kano shine na taso na zo gunta da ƙafa. Da ƙafa na taho wurinta.
Daga Bauchin?
Daga Bauchin.
Ɗaya daga cikin iyayen masana'antar ta Kannywood, wato Mamman Adam. Shin ko yaya suka ji da ɓullar samun wannan matashi?
Sunana Mamman Adam, ni producer ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kano. To, kaga wannan magana dai ita ma Jamila na Gudun da 'yar Bauchi ce, a Bauchi take, kaga da ma yayi zaman sa a Bauchin nan yar garin su ce za ta zo. Magana kuma saka shi a Islamiyya da boko wannan aka same ta za ta saka shi. Ya kamata kuma yaron shi tunda an ce ya kokkona jikinsa sai a haɗa shi da ita domin ta taimake shi, tunda taimako ya zo nema. Ta yi magana da shi in ya so duk abin da ya kama sai sai ce masa. Wani kuma na taimako ne na harkar lafiyarsa kafin ya fara ganin ta sai mu fara kai shi asibiti. Mu haɗa shi da jami'an lafiya su duba lafiyarsa daga bisani kuma sai a kai shi gurinta.
Tuni dai Mamman Adam ya yi alkawarin sa damu da Jamila na Gudu domin ji daga gare ta. Shin za ta taimaka masa ko haƙuri za ta bashi? Tunda masu iya magana na cewa raƙumi da haushin rigingine zai mutu. Amma mu sai mu ce me laifin gwiwa idan ba ta ciwo, to wannan kenan, kuma dama mutuncin galan murfinsa. Yanzu kuma sai tukwicin mai sauraro, shin kowane abu ne yake sa ka dariya ko haushi ko mamaki a wani lokacin ko kunya ta mamaye ka ko da abin ba a kanka ya taɓa faruwa ba? Ga yadda muka gana da wani matashi a nan ƙwaryar birnin jihar Kano.
Sunana Muhammad Awal, ana mun lakabi da Malam Sufi. Gaskiya abin da in na tuna yake bani mamaki shine lokacin da aka ce an samu rana. An samu rana saboda daɗewa ta a ƙasa. To amma abin mamaki kamar kyaftawa ido sai gashi kawai wai an ce yanzu gobe idan Allah ya kai mana rai gobe Juma'a har an cinye wannan shekarun shekara ɗaya da wata ɗayan, yanzu gobe Juma'a shine ɗaurin aure na. Wannan abin shine yake bani mamaki, yake ban abin al'ajabi wallahi talla. Wallahi gani nake yi kamar kai shekara 10 ma kai wallahi. To amma cikin ikon Allah kawai sai naga abin yayi faka faka kawai gashi har goben Allah ya kai mana rai.
Kila har da a tunanin kama da za a daɗa ƙara ma wasu watannin zaka so.
A wallahi ba zan so ba, dan zaman gaurantaka ba shi da daɗi. A wani dalili? A wallahi ba zan so ba.
Yanzu kuma sai masu buƙatar taimako.
Da fatan za ku taimaka musu ya bayan Allah.
Abin da yake tafi da ni, yaro ne mara lafiya mai cutar ƙwaƙwalwa. Muke na je asibiti aka rubuto masa magani. To mun siya ya ƙare, kuma yanzu ba yadda za mu yi kuma siye muna kuma duk wata wata nake siye. Yanzu 10,000 ne kuɗin magani. Shine kuma ni yanzu sana'a ta kosai ne ma cinikin na kirki da nake yi, kuma shi zan bashi ci, shi zan bashi ci, ba mu da yadda za mu yau da gobe kayan Allah da abin da za mu ci ke nema ma kuma ga ba maganin. Shine nake roƙon Allah duk wani mutum bawan Allah da zai taimaka mana, taimaka mana agaza mu siyo masa maganin nan. Al'amuran annabi ku taimaka min saboda Allah da annabi, ina neman taimako a gare ku wanda Allah ya isa ina da hali a agaza mu.
Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, a amin sun amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu. A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai ‘yan uwa abokan aiki Tukur S Tukur, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'u Karkasara, Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Husainu Usman da na shirya na gabatar, nake cewa da ku saduwar alkhairi.